Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Tashar da ta saba kawo muku labarai, wazuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan wani abun kunya da ya faru a ƙasar Amurka, inda Bishop, idan aka ce Bishop ana nufin ɗaya daga cikin manyan limaman coci waɗanda ana ganin za su iya cewa abu halas ne ko kuma abu haram ne, wanda addinin Kiristanci ya haramta wasu abubuwa da dama wanda tuni addinin Musulunci ya daɗe da haramta shi. Ana cikin taro a gaban shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, sai Bishop ta tashi a gaban shugaban ƙasar tana neman afuwa ga 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da 'yan daudu, wato waɗanda suka yi sojin mata suka mai da kansu maza, maza kuma suka mai da kansu mata. Wanda farkon kama aikin shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya soke ƙungiyar maɗigo da 'yan daudu da 'yan luwaɗi a ƙasar Amurka, wanda tuni Bishop ta tashi da rawan bakinta tana cewa tana neman afuwa ga 'yan daudu da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigon Amurka, domin kuwa suna taimaka musu wajen wanke-wanken kwanoninsu da kuma baiwa dabbobinsu abinci da kuma kaye-kayen ayyukansu na gida, wanda ta ce da dama mutanen suna ƙoƙarin biyan kuɗin haraji, kuma yawancinsu duk da cewa ba 'yan ƙasar ba ne. Bara mu saka muku bidiyon kafin mu tsokaci a kan bidiyon.
Mr. President.
Roƙo guda ɗaya na ƙarshe, ya mai girma shugaban ƙasa. Miliyoyin mutane sun dogara da kai ne. Kamar yadda ka gaya wa 'yan ƙasa, ka ji a ranka ka sami kariya ne daga soyayyar Allah. Ina haɗa ka da Allah da ka tausaya wa waɗannan mutanen da ke ƙasar nan tamu suna cikin fargaba da mawuyacin hali. Waɗannan mutane su ne 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da 'yan daudu. Yara ne na jam'iyyar siyasa ta Democrats. Waɗannan su ke jirewa rayuwarmu tsaro, da mutanen da suke ɗauko mana amfanin gona. Waɗannan su ke mana share-share a gidajenmu, su ke leburancin gidajenmu, su ne masu wanke mana kwanoni a gidajen abinci, su ke aikin canje-canjen kayan abincinmu. Ta yiwu ba 'yan ƙasa ba ne kuma ba su da takardu masu inganci. Amma mafi yawan 'yan cirani ba wai masu laifi ba ne, suna biyan haraji, kuma
They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, Gurdwara,
abokanmu ne, amintattunmu a coci da masallatanmu da wajen bautar Yahudawa da sauran wajen bauta.
Addinin Musulunci ya haramta namiji ya nemi namiji ko mace ta nemi mace, wanda babban bala'i ne hakan, kuma babban zunubi ne, kuma babban laifi ne ga wanda ya aikata wannan abun. Muna tafe muku da karatun Sheikh Nazifi Alkarmawi wanda ya yi ƙarin bayani akan maɗigo da luwaɗi da kuma daudu, wanda babban nasiha ne da kuma babban kira ga mutane 'yan uwa musulmai da su guji aikata wannan babban bala'i, domin kuwa maɗigo ba ƙaramin laifi ba ne ga Ubangiji, kuma daudu abu ne mara kyau wanda kowa ya sani haramun ne, balantana luwaɗi wanda namiji ya nemi namiji ko kuma mace ta nemi mace, wannan shi ma babban bala'i ne, wanda laifin zina ma babban bala'i ne, babban zunubi ne, balantana ma luwaɗi wanda namiji ne ke neman namiji ko kuma mace ke neman mace. Allah ya kyauta. Bara mu saka maku bidiyon Sheikh Nazifi.
Duk sai dai a jefa mutum a wannan kogin wanda a yanzu haka duniya ta sani ba mai iya gilmawa ta wajen saboda bala'in da Allah ya tara a gun. Duk wani ɗan iskan da yake luwaɗi ko 'yar iskar da take maɗigo, mutuwa ce kaɗai za ta, ana mutuwa can za a kai. Mun ce mun gani an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. An je an tabbatar wane ya mutu yana neman maza yana luwaɗi. An binne shi, ran kwana 3 an je an tona kabarin. Akwai wanda ran da aka binne shi ma aka je aka kwakule ba kowa a kabarin. Tuni an ja shi an kai shi can kogin yana cin ubansa.
Hukunci guda biyu ne kuma dukkaninsu masu matsala ne. Na farko dai, inda za ka gane matsalar luwaɗi sharri ne kuma bala'i ne, wanda ya zama to shaiɗan ya gama shi da wannan da sharrin zuciya, to ya shiga uku duniya da lahira. Domin hukuncinsa a shari'a, kamar yadda hadisi ya nuna mana, da mai luwaɗi da wannan aka yi wa luwaɗi kashe su ake, hukuncin kenan. Yuqtalul fa'il wal maf'ul, alla'idu wal maludu yuqtal. Wannan ya luwaɗi da wannan aka yi wa luwaɗi kashe su ake. Babba ne ko yaro, ba zancen balaga. Hanabilawa ne kawai suka ce idan wanda aka tirsasa yaro ne, bai san bai isa balaga ba, ba za a yi masa hukunci a kashe shi ba, sai dai wanda ya aikata. Amma sauran mazahibu baki ɗaya sun tafi kawai wanda aka yi wa, in dai ba tilasta shin aka yi ba, ko da yaro ne bai balaga ba aka ja shi ya jawo ya je ake amfani da shi na luwaɗi, shi ma kashe shi ake, don barinsa cikin al'umma musiba ne. Ɗan luwaɗi ɗaya yana cikin al'umma to bala'i ne. Wannan shine hukuncin. Sannan kuma hukunci na biyu ya inganta, wannan garin bayan Jibrilu ya kifar da shi, aka yi masa ruwan duwar watsu haɗe da ruwan baƙin mai na jahannama. Garin ya zama kogi a kife cike da duwar watsun jahannama, aka jajjefe su duka suka zamanto sun halaka, Allah ya halakar da su. Sinadarin bala'in har gobe ya yi sama saitin garin, ko jirgi baya bi ta wajen. Kuma duk abin da i wajen a yanzu haka ya gifta, abin ya halaka kenan, ba a kuma ganinsa.
Subhanallah.
Iyadiya da Turawa za su yi su binkici wannan wajen da wannan ƙauyen da Annabi Lutu ya Allah ya sa ya fitar aka halakar da mutanen ciki. Duk mai Turawa sun kasa gane wani bala'i ne a gurin, abin duk da ya gifta gurin ya ɓata kenan. To, mu al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mafifitan al'ummatai da Allah ya zaɓe mu. To idan har wani a cikin wannan al'umma ya sha'awa aikata wannan sharrin da wannan musiba, to Allah Tabaraka wa Ta'ala yana daga cikin musibar da yake ɗorawa mai yin wannan, duk wani mai luwaɗi baya cikin al'umma Annabi Muhammadu, don ba aikinmu ba ne. Idan mutum ko ya ɗauko wannan aikin na mutanen Annabi Lutu, to tun a duniya ne za ka gan shi cikin al'umma Annabi Muhammadu, amma an je lahira baya cikin al'umma Annabi Muhammadu. Wannan ya isa musiba. Duk wanda ya sake ya mutu ya bar duniya yana aikata luwaɗi, an gwada ba ɗaya ba ba biyu ba, ɗan luwaɗi ya mutu, bayan an binne shi a je a buɗe kabarinsa baya nan. Ana binne shi Allah yake janye shi ya je a jefa shi a wannan ramin da wannan garin inda wannan bala'in yake. Duk ɗan luwaɗi can ake kai shi har a tashi alkiyama, kuma a tashe su tare, kuma su je su zauna tare. To ya isa mutum kunya da bala'i a ce baya cikin al'umma Annabi Muhammadu. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu. Kuma abin dubawa a yanzu, tun da musibar karuwa take, kuma hukunci ana yin hukumu bil ƙiyasi, sannan kuma mata da mata da suke yin maɗigo, tunda jinsin namiji da namiji Allah yi wannan hukuncin da wannan azabar dan jinsi ɗaya ne. Yadda Yahudawa suke so a duniya a ba da dama a dinga auren jinsi, a ce namiji zai biya sadaki ya auri namiji, ko mace za ta biya sadakin mace ta auri mace, su je su ta maɗigo, shi kuma ya je su ta luwaɗi. Amerikawa ba suna ta ƙoƙarin yin haka ba? Da yawa ƙasashen gabas wa'ancan la'anannu, ai da yawa garuruwan da aka halatta musu haka suke yi. To duk jinsi sha'awa sai an samu khilaful jinsi, zakar wal unsa, al'unsa wa zakar. Idan zakar da zakar suka tada sha'awa suka yi wata ɓanna, luwaɗi ne. Idan mace da mace suka tada sha'awa suka yi ɓarnar maɗigo, luwaɗi ne. Hukuncin da yake kan maza na kisa Shi ne yake akan mata na 'yan maɗigo. In an samu mace da mace, kashe su za a yi. In sun mutu kuma ba sa cikin al'umma Annabi Muhammadu, Allah zai ɗebe su ya zuba su cikin wancan kogin baƙin man da Allah isa mala'ika ya daka wa garin tsawa, ya yi rami ya fafake, aka ɗaga aka kifar. Duk wanne yake wannan aikin, can za a je a sa shi. Saboda haka ya kamata ko ya wajaba, ya zama dole bayi, musamman wanda suka yarda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya zo mana da addinin gaskiya kuma muna kai, a nisanci hulɗa jinsiya bi jinsin wahid, namiji da namiji, mace da mace. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne, dole a bari. In kuma an ƙi ji, ba a ƙi gani ba. Ɗan da mutuwa ta zo mutum ko ta zo wa mace suna irin wannan aikin, abin ba zai ba su da kyau ba. Kuma an sani kan cewa wato rayuwar ba ta yin kyau kafin ma a kai ga mutuwar. Duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a baya gamawa lafiya. Cututtuka da bala'i ma ya ishe su. Su ma matan da suke yin wannan ba sa gamawa lafiya. Ko mutum ya bari ko kai ya bari, mu dai Allah ya tsare mu.
Maɗigo dai yanzu ita ke tashi, waɗanda wasu ke ganin cewa ba komai ba ne, suna yin abin da suke so a lokacin da suke so, domin ko ba sani ba Allah ya ara musu lokaci ne su ta yin abin da suke so kafin Allah ya hukunta su. Amma wasu na ganin cewa kamar ba za a yi tashin duniya ba, kamar duniyar ba za ta zo ƙarshe ba, shi yasa suke yin abin da suke so a lokacin da suke so, duk da cewa ko Allah ara musu lokaci yayi. Wasu kuma 'yan daudu, wasu suna yin sojiri domin su mai da kansu mata, wasu suna yi domin su mai da kansu maza. Duka wannan babban bala'i ne wanda muna fatan Allah ya kare mu. Masu yi kuma idan masu ganewa ne, Allah ya shirye su, Allah ya kyauta. Duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun kasance kuma abota shirye-shiryenmu da muke kawo muku ne, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwan kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya, nasihohi, labaran duniya, sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Tashar Kunnen Kanawa ta ku ce.